Komai
ake buƙata kayi. Kana ta aiki gwamna, wasu kwa suna ta ihun banza.
Wataƙila mai gani da sauraro ya ce yau ga kace kace a cikin mata. Eh ɗin an gani a cikin mata. Wa'annan mata ne na amana. Ƴan uwa, abokan aiki, ƴan masu bin tafarkin nan ɗariƙar Kwankwasiyya. Ƙarƙashin jagorancin madugun ɗariƙar Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah ƙara masa lafiya, madugun ta na faɗin duniya. Da kuma gwamnan jihar Kano zaɓaɓɓe, halatacce kuma ingantacce, Alhaji Abba Kabiru Yusuf Abba Gida Gida.
Balaraban gwamna.
Kamar kowane lokaci, Yusuf Yaro YY sunana, mai taimakawa gwamnan jihar Kano akan harkar bidiyo. Hajiya, ya sunanki?
Sunana Umma Ibrahim Gwale, shugaban 'yan 19 gwamna, shugaban matan Gamman House.
Alamu sun nuna cewa kuna cikin alkhairi dumu-dumu, waje mai faru?
Wallah muna cikin alkhairi dumu-dumu jiya, saboda tsaba alkhairin ma baka ga ruwan sama aka zinduma mana ba. Balaraban gwamna dan baiwa, duk lokacin da zai yi alkhairi sai ruwa ya zuba. Mu tun daga kan zaɓensa muke ga wannan kudurar Allah. Wallah alkhairi aka zinduma mana, matan 'yan 19 gwamna da matan Gamman House. Kowace an dankara mata miliyan ɗaiɗai a cikin ambulan an bata.
A takabir, Allahu Akbar.
Akbar.
Eh, to wannan kaɗan kenan daga cikin aiki irin na Balaraban gwamna. Ya taɓa kowane ɓangare, kamar yadda yake faɗa cewa abu a hankali, lissafin rubutun ruwan demokradiyya zai fa zuba akan kowa. A ga wata daga ciki abu nan, ya sunan ki?
Sunana Zainab Dan Agundi.
To da zan Agundi, me faru?
To ni alhamdulillah ba abin da zan ce wa mai girma gwamna sai dai in ce Allah ya saka masa da alkhairi saboda tagomashin arziki da ya mana a jiya da daddare. Dama an ce Balaraban gwamna sallama alkhairi gida gida. To mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi mana tagomashin arziki, matan Gamman House da kuma 'yan sha taransa na Abba and Comrade. Kowace ya dankara mata miliyan ɗai ɗai ta ɗan je ta ɗan sha ruwa kuma ta ɗan kafa jarinta. In Allah ya da wani abun alkhairin yana nan gaba zai zo.
To masha Allah. Ah, Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata yayi.
Salamu alaikum, sunana Maimuna Yakubu ya kasai. Muna mai girma gwamna fatan alkhairi, muna godiya, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya mai da mafiyinsa. Mun gode, mun gode, mun gode da wannan jari da ya bamu. Dama dukkanin wannan gwamnati dama ta mata ce da matasa. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
A wannan jari ya fi ƙarfin jarin awara ko ƙosai. Ina ganin mai girma gwamnan jihar Kano, saboda muhimmancin 'yan 19 nan, an ba su jarin da idan ma 'yan ƙananan motoci za su siyo. Yawa sai dai da gidaje, tunda a rubdugun ruwan roman demokradiyyar nan yanzu aka fara.
Romo a gidan gwamnati, romo iya romo a gidan gwamnati. To mu dai 'yan 19 gidan gwamnati ba abin da za mu ce da Abba sai dai Allah ya saka masa da alkhairi. Bayan ya gama 4 plus 4, muna hasaso masa wani babban al'amari. Dama shi wannan gwamna na mata ne. Matan Kano da yaran Kano su suka zaɓi Abba, kuma suna yin mata, kuma Abba yana yin mata. Ubangiji Allah ya saka wa Abba da alkhairi. Wannan fa abin da ya bamu cewa ya cikin cokali ne, mu je mu ɗauka, mu ɗan fara taɓawa kafin a neme mu. Ka ji fa inda ake gwamnati. Ka ji fa inda ake gwamnati, ba gwamnatin can da ta tafi wace kawai dai.
A da aka kawo ƙarshen wannan abu zan zantawa da wakilcin mata 'yan 19 wanda rubdugun roman demokradiyyar Injiniya Abba Kabiru su gida Abba Gida Gida ya same su na kuɗi naira miliyan 1 da aka ba su, da kuma inda aka ba naira 250,000 50.
Hamsin.
Kaga su ma sun kwankwaɗi roman demokradiyya, ko sannan aka ce wannan sauran taɓa kenan gara a buta. Da haka nake cewa Abba ka cika gwarzo.
Komai
ake buƙata kayi. Kana ta aiki gwamna, wasu kwa suna ta ihun banza.